Jama'a, tun da nake a duniya ban taɓa fuskantar ƙalubale a gun masoya ba irin abin da ya faru jiya da daddare, ko kuma ce shekaran jiya, daga shekaran jiya da daddare zuwa jiya da daddare, wato akai rikicin Venezuela na yadda ƙasar America ta shigo ta sace shugaban ƙasar gabaki ɗaya a 'yan ƙasar. Mutane na ga message sama da 100, wasu kiran waya suka min, wasu text suka min, wasu kuma na ma rasa ma me zan ce. Wanda suka fuskanci abin yadda yake, suka karanci siyasar duniya, sun fahimta. Wanda ba su fahimta ba kuma, ba irin zagin da ba su yi mana ba, ba su yi wa Iran ba, ba su yi wa Rasha ba, ba su yi wa China ba. Wato jama'a, ina so ku gane cewa fa idan ƙasar Rasha za ta ɗauki makamanta ga baki ɗaya ta zo ta jibge su a cikin Venezuela, ta ɗauko shi ga baki ɗaya ta zo ta jibge su a cikin Venezuela, idan ƙasar Iran za ta ɗauki makamanta da sojojinta ga baki ɗaya ta zo ta jibge su a cikin Venezuela, idan ƙasar China za ta ɗauki sojojinta ga baki ɗaya ta zo ta jibge su a cikin Venezuela, idan ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, zai ɗauki sojojinsa ya zo ya jibge su a cikin Venezuela, na rantse da girman Allah, a tsarin da aka yi wa Venezuela, wallahi sai an ci ta da yaƙi. Jama'a, sai da aka sace shugaban ƙasar Venezuela muka tabbatar da cewa shugaban ƙasar Venezuela, wato Nicolas Maduro, shi kaɗai ne mai kishin Venezuela, mai son ya ceci Venezuela daga shi sai talakawan ƙasar. Jama'a, kar ku manta fa, duk wannan har-haren da kawai ƙasar America ta kai cikin Venezuela, ta tada ba ta je bare bare, ta yi waye, ta yi waye, wallahi duk wannan lokacin ta riga ta ɗauke shugaban ƙasar, kuma ba wani sojan Venezuela ɗaya da aka kashe a wannan gurin, duk babu su. Kar ku manta fa, dukkan sojojin Venezuela, manya-manyan sojojin da Nicolas Maduro ya yarda da su, wallahi duk ƙasar America ta siye su da mahaukatan kuɗaɗe, mahaukatan kuɗaɗe, kai har mataimakiyarsa wanda yanzu take so ta zama shugaban ƙasa. Wallahi na Kano ba shugaban ƙasar Venezuela daga shi sai talakawansa, su kaɗai ne suke kishin Venezuela, ba wannan ba, ba sojojin ba. Duk wannan shirman da za ku ji wannan sojojin suna fitowa suna cewa ba mu yadda da American ba, wallahi da an riga an saye su. Amma wallahi barin gaya muku cewa babu yanda za a yi makaman Iran ko makaman Rasha ko makaman China ko makaman North Korea su yi amfani daidai lokacin da kuma sojojin an riga an saye su. Su waye za su yi amfani da su? Waye zai bada command? Waye ya san ƙasar? Ba Venezuela ba Rasha bace, kuma ba Iran bace. Dan da yawa wasu suna zagin Iran, wasu suna zagin Rasha, wasu suna zagin China, wasu kuma suna cewa ma ba za su ƙara bin labaran mu ba, abinda muke faɗa a wajen mutanen nan ma ƙarya ne, babu wani ƙarfi da suke da ba su da. Haba jama'a, haba jama'a, mu dawo baya baya. Kafin a yi na Venezuela fa an yi na Syria. Kafin a yi na Venezuela an yi na Syria. Ƙasar Rasha ta sare sama da shekara 30 a cikin Syria, amma lokacin da aka siye manya-manyan sojojinsu, Rasha ya ta yi tana ji tana gani haka ta rabu da Syria. A hakan da ta ga cewa ma so ake a kashe shugaban ƙasar, ita da kanta ta ba shi dama akan ya fice, ta da jirgi akan ta da shi ta tafi Rasha. Amma shekara 30 ɗin nan fa, American babu irin yadda bata yi ba. Ƙungiyoyin nan babu, sai da ma aka kora su, ya zama ma shugaban ƙasar shi kaɗai yake mulki. Amma daga zaran da lokacin da aka zo aka dinga siyan sojojin, aka dinga siyan sojojin, haka ana ji ga daidai inda za a yi yaƙi, sojojin su ki yaƙi. Amma yanzu ina Siriya ta koma? Ai tamkar sun taɓa kan su ƙare. Saboda haka Rasha zuciyarta ɗaya, Iran zuciyarta ɗaya, China zuciyarsu ɗaya, North Korea zuciyarsu ɗaya. Kar ku manta, manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan ma'aikatan Venezuela su suka ci amanar Venezuela, ba Rasha bace, ba Iran bace, ba China bace, ba North Korea bace. Kar ku manta fa, ko da American ta kai wannan hare-haren na cikin Venezuela fa, an sace shugaban ƙasar. Ya za a zo a sace shugaban ƙasa da masu gadinsa da komai? Ya za a yi? Wa ya san inda yake? A zo salin alin a ɗauke shi. Amma yanzu da aka yi abin, ai gashi yanzu za a ɗora mataimakiyarsa. Ya kuka ji wannan? Saboda haka in dai har ƙasar mamaya za ta zama tana juya Middle East baki ɗaya, koma muku ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila kenan, zai zama tana juya Middle East baki ɗaya, kowane shugaban ƙasa yana tsoronta, kowane shugaban ƙasa yana tsoronta saboda irin wannan munafurcen munafurcen. To ina ga ƙasar America wanda ba ƙasashe, ba ƙasa ɗaya za a tsallake ba, ba ƙasa biyu za a tsallake a je Venezuela ba, ba ƙasa uku za a tsallake a je Venezuela ba, ba ƙasa biyar za a tsallake a je Venezuela ba. Iyaka ne kaman ka ce Najeriya da Nijar, haka American da Venezuela suke. Iyaka ne tsakaninsu, iyaka ne. Kun san yawan American? Ƙasashe 56 ne a cikin American. Venezuela fa dududu nawa suke? Dududu nawa suke? Yau ko da akwai Rasha, akwai China, akwai waye, za a jijjigu iya jijjiguwa, za a jijjigu iya jijjiguwa.
Amma da wuya America ta samu nasara ta same shi a ɗan ƙanƙanin lokacin nan, ko ma za ta samu nasara. Duk da wannan ci gaban da wannan karyewa American din fa, wallahi ƙasar China da ƙasar Rasha da ƙasar Iran sun fi mu mafarkin ƙasar American ta karye, saboda yau duk duniya, duk wani zalunci da kuke gani a duniya, ƙasar American ce. Duk wani masifa da rashin cin arzikin ƙasar mu da munafukan shugabannin mu da yaƙe-yaƙen nan, duka ƙasar American ne. Yau ko dan ma mu gane su waye suka cuce mu, suka zalunce mu, yau ƙasashen nan za su bari har a irin wannan abun? Duk wanda aka ce muku world power ne, suna da hanyoyi daban-daban. Dole sai a hankali, a hankali, a hankali, a hankali za a ƙarshen su. Dole idan ha kulle wannan, dole su kulle wannan. Amma fa kar ku mance fa, a lokacin da aka ce za a yi, a lokacin da daidai hankali ya koma kan Venezuela fa, ƙasashe uku suka yi niyyar su yi juyin mulki: ƙasa ɗaya a Afirka, ƙasa ɗaya a nan Middle East, kuma ƙasa ɗaya ita ce Venezuela. To na Venezuela kaɗai suka samu nasara. Kun san abin da ya faru amma a Burkina Faso ne? A daren aka so a yi wa Ibrahim Traore juyin mulki, Allah ya tsallakar da shi. Eh, Allah ya tsallakar da shi a daren. Kun san abin da yake faruwa a Iran ne? An shirya 'yan zanga-zanga, an ba su kuɗi, har yanzu zanga-zanga suke yi a kansu har gitse ƙasar. Idan sun hargitse ƙasar, ƙasar America ta kawo hari a daidai lokacin da hankalin sojojin ƙasar da 'yan ƙasar gabaki ɗaya dawo cikin gida, sannan sai a zo a dirarwa ƙasar gabaki ɗaya, ita ma a zo a mata kaca-kaca. Abinda aka so a yi a daren da aka yi wa Venezuela, abinda aka so a yi a ƙasar Iran, a Iran fa kenan. Har yanzu Iran ana nan ana cikin wannan tashin hankalin. To gashi dai na Iran ya ɗan yi sauƙi, na Burkina Faso an samu an ture shi, na Venezuela aka samu nasara. Saboda haka jama'a, shi fa komai daki daki ne. Amma kar ku sa a ranku cewa wa'annan mutanen sun zalunce mu, ina ƙarfin nasu, ina makaman nasu? American sama da shekara 100 tana juya duniya, kuma har yanzu ita take juya duniya. Babu yanda za a yi ina mallake da guri ka zo ka ce za a karɓe shi ba tare da dubara da hikima ba, duk da kana da ƙarfi. Ni kuma ni nake da ƙarfi, ni nake da iko, ni nake da abin da zan yi a ko ina. Ka san ku sai an yi kyakkyawan, sai an shirya iya shiri. Saboda haka ku yi mutanen nan adalci, ku dinga bibiyar siyasar duniya. Kar wani abu ya zo ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Mu dai mun tabbatar da cewa zalunci ba zai taɓa ɗaurewa ba, zalunci ba zai taɓa ɗaurewa ba. Kuma duk tsiya dai, komin daren daɗewa, gaskiya sai ta yi amfani. Amma fa a wannan karan, a ɗan lokacin nan, wallahi American ko kamar ta ɗauki wuka ta duba a cikin ta ne. Ni na gaya muku, ai yanzu duniya ta gane duk wannan ƙaryan da kwamaraɗin siyasan, duk wannan ƙaryan su suna gudanar da zalunci, duk suna gudanar da mulkin adalci, duk wannan an riga an gano su. Yanzu gashi daga Turai din an fara zanga-zangar, yanzu kuma an gano su, kuma nan gaba za ku ga irin abin da zai faru. Saboda haka ku biya mu, ku biyo mu. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu.